Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Sai kawai mom ta rushe da kuka. Cikin kukan ne take faɗin, "How can I do, son? Sharifa kamar ya take, ni na shayar da ita kamar yadda na shayar da Ziyada da Zura. Kamar yadda ba zan bari a gurɓata rayuwar Ziyada ko Zura ba, ita ma ba zan bari rayuwarta ta ɓaci ba, son. Tun farko mom ɗin Sharifa bata ji daɗin auren dad ɗinta ba, saboda family ɗinsu suna da aƙida sosai, kuma ba na son na ba su su gurɓata mata rayuwa. In fact ma, irin wannan auren da ba shi da wani amfani sai cutarwa a ciki. I make my daughter Sharifa promise cewa ba zan bari haka ta faru ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. But now na yi iya ƙoƙari na, son, amma ina so in gaza. I don't know what I'm going to do," ta ƙarasa faɗa tana gunjin kuka. Jikinsa ya yi sanyi, ya yi shiru yana kallon mom kafin ya ce, "It's okay, mom, stop crying," yake faɗa yana riƙe da hannunta kafin ya ce, "Meye mafita yanzu, mom? I mean, akan wata magana kuke da su?" Jin haka yasa kawai Hajiya Latifa ta duka ƙasa gaban Mutallib tana faɗin, "Son, kai kaɗai ne hope ɗina a yanzu. Bayan sun ƙi yarda su bar min Sharifa, sai muka yi shawara da daddy ɗinka, me zai hana mu ce kai zaka auri Sharifa da zarar ta gama karatunta? Sai daddy ya ƙi amince min da maganar, son, amma ba ni da zaɓi. Ganin haka yasa na gabatar musu da maganar. Da farko ba su amince ba, amma yanzu dad ɗina ya kira ni yana faɗa min sun yarda, amma sai mun je da kai sun ganka. Please, son, don't say no. Help me and help your family. Please, I'm begging you," take faɗa tana duƙe a gaban shi tana kuka. Mutallib da jinsa ya fita jikinsa tun bayan da mom ta ambaci wai zai auri Sharifa. Ya ji abin wani iri, ga kukan da mom take tana duƙe a gaban shi. Hannu ya saka ya ɗago ta, amma ta ƙi tashi tana faɗin, "Please help me, my son, don't say no, please, I'm begging you," take faɗa tana kuka. Ganin haka ya sa shi ma ya duka yana dafa kafaɗinta. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Haba mom, me yasa kike ganin this is the solution? Ni fa Sharifa ina ɗaukar ta kamar yadda nake ɗaukar su Ziyada ne, mom. Kuma ni in fact ma Sharifa ta min ƙanƙanta, bani da burin auren ƙaramar yarinya. Kuma mom, taya wannan abun zai faru? I think kamar ba shine solution ba." Mom ta ƙara saka kuka tana faɗin, "Son, wannan ne kaɗai mafita. In ka ƙi amincewa, wallahi za su raba mu da Sharifa, kuma hakan na nufin gurɓacewar rayuwarta. Za ka so rayuwar Ziyada ta lalace? Haba son, please, ka duba ka gani, ka taimake ni. Ban taɓa roƙonka wani abu ba, yanzu na roƙe ka, please don't say no, kaji?" Ta faɗa tana kallon shi. Shiru kawai yayi yana kallon ta. Ganin haka yasa ta riƙo hannuwansa duka biyu tana faɗin, "Kar ka damu, ba za a yi auren ba sai bayan ta gama secondary school ɗinta. Lokacin ta ƙara girma. Sharifa tana da girman jiki, ina fatan za ta iya zama da kai. Beside ma, ita Sharifa she love you, she cannot do without you." Da mamaki yake kallon mom kafin ya ce, "She love me?" Kai ta gyaɗa mai kafin ta shiga bashi labarin abin da ya faru ranar da Ziyada take sanar da su. Mom ta ƙara shi da faɗin, "Please, son, please, I'm begging you, help. Kaji, insha Allahu komai zai zama normal soon." Shiru kawai yayi, kan shi ya duke. Sai da mom ta faɗi Sharifa na son shi yake tunawa da wasu abubuwan nata, da yawan kafe shi da ido in ta gan shi, yawan karairayanta, yawan kulawarta a kan shi da dai sauransu, wanda bai taɓa damuwa ba, ballantana ya iya bambance wani abu. So yake ya sanar da mom ta bari ya kira Umma su yi magana, amma mom ta ƙi bashi dama. Kuka kawai take tana roƙonsa kamar ta kwanta mai har da riƙe mai ƙafa. Ganin haka yasa da sauri ya matsar da ƙafarsa ya miƙe yana faɗin, "Okay, alright," ya faɗa muryar shi na rawa. Da sauri mom ta miƙe tana faɗin, "Ka amince, son?" Bai da yarda zai illa kai ya gyaɗa mata. Wani wawan runguma mom ta yi mai tana faɗin, "Thank my dear, I am proud of you, son. Allah ya maka albarka, na gode sosai yadda ka taimake ni, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaukaka ka, son," take faɗa tana kukan farin ciki. Ganin haka sai tausayinta ya ƙara kama Mutallib, ya riƙe ta yana faɗin, "Ba komai, mom, kin cancanci fiye da komai a wajena, kin ɗauke ni tamkar ɗan da kika haifa. Baki taɓa nuna min bambanci ba tun da nake da ke, baki taɓa min abin da na ji raina ya ɓaci ba. Mom, kin fifita ni sama da 'ya'yanki, kin kuma tallafa min lokacin da Umma ke fushi da ni. Uwa uba, kin tallafa min wajen cikar burina. Ba ni da wani abin da za Saka miki da shi illa na saka ki farin ciki kamar yadda kika sha sa ni. Sharifa is my sister. Na yi miki alƙawarin zan aure ta, na kula da ita ko domin ke, Mom, ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Mom ta share ƙwalla kawai tana faɗin, "Ban taɓa jin ba ni na haife ka ba, son. Ina alfahari da kai, Allah ya maka albarka." Da amin ya amsa kafin ta ce, "Son, gobe sai mu tafi ko?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Eh Mom, dama na gaya ma Umma gobe zan biyo flight, so in mun haɗu a can sai mu ƙarasa." Washe baki Mom ta yi kafin ta ce, "Hakan ma yayi, sai ka fito." Kai ya gyaɗa mata ta fice daga bedroom ɗin cikin tsananin farin ciki. Mutallib ya bita da kallon tausayi lokaci ɗaya da fargaban me zai ce wa Umma. Hajiya Latifa ta fito daga sashin Mutallib kenan suka ci karo da Alhaji Sa'id. Kallon mamaki ya bita da shi ganin ta cikin farin ciki. Dawowar shi kenan ya shiga ɗakin yaran. Ziyada ce ta ce mom ɗin su ta tafi sashin yayan su. Nan da nan zuciyar shi ta bashi maganar nan Latifa ta jima Mutallib da ita. Ya taho da hanzari suka ci karo, ido ya saka ma Hajiya Latifa kafin ya samu zarafin magana. Ta faɗa jikinsa cikin farin ciki tana faɗin, "Alhaji na, I'm so happy today. Dad ya kira ni ya faɗa min dangin dad ɗin Sharifa sun amince, amma sai sun ga son tukunna. Jin haka yasa na shiga wajensa na yi begging ɗinsa, Alhaji na, he accepted. Alhaji na, son ya taimake mu dukkanmu, I'm so happy," take faɗa tana cikin jikinsa. Mamaki ya kama shi, da sauri ya saka hannu ya ɗago ta yana faɗin, "What? Ta ya Mutallib zai amince da wannan maganar? Ya manta wace ce mahaifiyarsa? I'm sorry to say, Latifa, Fatima ba za ta taɓa yarda ba." Shekeke ta kalle shi kafin ta ce, "And so?" Ba sai ta yarda ba, tunda son ya amince is okay, kuma kaga you are his dad, kai ne komai. So Hajiya Fatima ba ta da wani ƙarfi kan wannan magana. Ta faɗa kai tsaye kafin ta wuce zuwa ɗakin yaran lokaci ɗaya tana zakuɗa kafaɗa irin bata ma damu ba. Da kallo ya bi ta kafin ya ƙarasa zuwa sashin Mutallib. A falo suka ci karo da shi yana zaune yana kallon talabijin ɗin da ke kafe a falon. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Welcome, Daddy." Bai amsa mai ba illa kallonsa da yayi yana faɗin, "Son, me yasa ka yi haka? Ta ya za ka amince da maganar mom ɗinka? Ka manta da mahaifiyarka ne, Abdulmutallib?" Mai nasara ya yi murmushi ganin Daddy hankalin shi ya tashi. Kusa da shi ya isa kafin ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Ta ya ba zan amsa maganar mom ba, Daddy? Mom fa means anything to me, Daddy. Dan yau ta roƙe ni wani abun da nake da halin yi mata sai na ƙi? Kaga ban kyauta ba. Maganar Umma kuma, don't worry, zan iya handle ɗin komai. Gobe daga gidan su Sharifa can zan wuce, zan tabbatar da na mata bayani kuma ta fahimta. Ka ji, Daddy?" Ya faɗa cikin sigar lallashi. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke, ya buɗe baki zai yi magana, Mutallib ya hana shi da faɗin, "No, Daddy, kar ka ce komai. Ba na ce ka bar komai a hannuna ba? Kar ma ka fara wa Umma maganar mom kuma. Don Allah Daddy, ka daina nuna mata ba zai yiwu ba, cause za ta ga kamar kana nuna mata ba ta da iko a kaina ne, kuma inda adalci mom uwa take a gare ni." Ido kawai Daddy ya sa mai yana gode ma Allah da ya bashi yaro mai hankali da sanin ya kamata. Kansa ya shafa kafin ya rungume shi zuwa jikinsa yana faɗin, "Ina alfahari da kai, Allah ya maka albarka." Da amin Mutallib ke amsa masa cikin jin daɗi. Sun daɗe suna tattaunawa da Daddy kafin ya fice ya bar shi nan ya ci gaba da kallon shi cikin tunanin me zai faru gobe. Mom kuwa da gudu ta shiga ɗakin su Ziyada, ta iske Sharifa na kwance, Ziyada na zaune kan madubin da ke ɗakin tana danne dannen waya. Zura kuma na gyaran wardrobe ɗinsu domin su tun jiya suka samu hutu. Ganin shigowar mom tana faɗin, "My daughter Sharifa, where are you?" Da sauri suka mai da hankalinsu kanta. Ziyada ce ta ce, "Mom, lafiya?" Sharifa ta samu barci ne. Ko sauraron ta mom bata yi ba, ta ƙarasa gare ta tana bugunta tana faɗin, "Daughter, wake up, ki ji wani albishir." Da sauri Sharifa ta buɗe ido, ganin mom a kanta yasa ta miƙe tana faɗin, "What happened, Mom?" Rungume ta tayi tana faɗin, "Matsalar mu da kukan mu ya zo ƙarshe. Sharifa, na cika miki burinki na inganta rayuwa, kuma na cika miki burinki na auren son, wato yayanku Mutallib." Idan su duka suka zaro a tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Are you serious, Mom?" Kai ta gyaɗa musu kafin ta ce, "Yanzu muka gama magana da shi. Ya amince zai aure ki bayan kun gama makaranta. Gobe za ki shirya da ke da shi za mu tafi can Kano saboda parent ɗin dad ɗinki sun ce sai sun gan shi tukunna." Ta faɗa cikin farin ciki. Ai Sharifa saboda farin ciki bata san sadda ta ƙara rungume mom ba. Tana faɗin, "Thanks, Mom," tana kukan farin ciki. Mom kuma tana buga bayanta tana faɗin, "Ba komai, daughter." Ziyada ta ƙaraso kusa da su ta haɗa da mom da Sharifa ta rungume su tana faɗin, "Congratulations, sister." Sharifa murna duk ya hana ta magana. Zura na gefe tana kallon su, ita ba za ta ce ba ta farin ciki ba, amma san bata ji zuciyarta ta kwanta da wannan haɗin ba. Mom ce ta ganta tsaye, da sauri ta miƙa mata hannu tana faɗin, "Zo ki ji, ki taya ‘yar uwarki murna."
Murmushi ta saki ita ma ta ƙaraso ta zo ta rungume su suna faɗin, "I'm happy for you, Sharifa." Kawai ta iya faɗa, gefe na zuciyarta na tunanin Sharifa bata dace da ɗan uwanta ba. Gefe ɗaya kuma tana tunanin Umman Kano da ƙyar za ta amince. Washe gari tun wajen 11 na safe Hajiya Latifa da Sharifa da Mutallib suna gidan su parent ɗin Sharifa waɗanda ke zaune a Tarauni da ke Kano. Da yake flight ɗin safe suka bi zuwa Kano, gaba ɗaya ahalin gidan duk sun tattaru a waje ɗaya. An zo ganin Mai Nasara wanda yake sanye cikin wasu American suit masu ruwan toka. Ya ɗaure wuyansa da tie, kallo ɗaya zaka mai kaji kana buƙatar ƙara kallonsa saboda cikar zati da haibarsa. Su kansu dangin baban Sharifa sun kasa nuna rashin amincewarsu kamar yadda suka tsara, saboda yadda Mai Nasara ya yi musu kwarjini sosai. Uwa uba kuwa sun sani kaf samarin da ke cikin zuri'arsu ba wanda ya kama kafar Mutallib a kyau da zati da komai na rayuwa, dole suka saduda. Uwa uba kuma ganin Sharifa cikin kyakkyawan kamanni. Duk ta fi sa'o'in haihuwarta da ke gidan kyan gani da kyan rayuwa, domin ba wani arziki ne da su ba, yawancin su manoman doya ne. Mahaifin Sharifa ma shine mai ɗan rufin asiri tunda shi ke aikin gwamnati. Duka haka suke, ga su nan ba wani ci gaba saboda ba sa auratayya waje sai dai a cikin gida. Dama ko da suka je sun iske Alhaji Abdulaziz ya riga su isa, Daddy kuma bai samu zuwa ba. Mutallib aka ta nunawa a gidan, gaba ɗaya kyama ya kama shi domin ba irin su Mom bane, su ƙazamai ne sosai. Da ƙyar ya iya shan ruwan gidan kafin su baro, har da su amala aka kawo mai bai iya ci ba domin yana tunanin in ya ci sai ya yi amai. Mom ta lura da haka, shi yasa bata matsa mai sai ya ci ba. Sun daɗe a gidan suna koro dokokinsu kan dole ne kowane al'adunsu na aure sai Mutallib ya gabatar da shi, kuma Sharifa za ta zauna da su a nan domin ta saba da sauran 'yan uwanta da kuma mahaifinta. Latifa ba ta da yadda za ta yi, dole ta barta, amma sai da ta bata kuɗi masu yawa a hannunta saboda kashewa, saboda rayuwar gidan nasu ba ɗaya bane, irin babban gida ne nan 'ya'ya da jikoki duk suna ciki. Ita kanta Sharifa dad ɗinta ya ƙara aure, ya haihu wajen ƙannanta biyar mata da maza. Mutallib suna hanyar zuwa gidansu Mom da ta matsa mai sai ya je, yana jajanta ma kanshi ya ɗauko ma kanshi bala'i. Dangin Yarbawa, Yarbawan ma wasu daban, ashe kowane yare ma akwai masu wani hali da al'adu daban kamar yadda su ma suke da shi a Hausawa. Gidan su Mom ma bai jima ba, sallah azahar kaɗai yayi sai Mom da ta matsa mai ya ci ɗan wake da salad wanda Mom ɗin ta yi. Kaɗan ya ci, sauri yake domin tun ɗazu Umma ke kiransa bai ɗaga ba domin bai san me zai ce mata ba. Ƙarfe 2 na yamma mai taxi ya sauke shi a ƙofar gidan Umma da akwatin kayan shi. Mai gadi shi ya taimaka mai ya shigar mai da kayan ciki, yana mai sannu da zuwa. Daga Umma har su Alima suna zaune a falo suna jiran zuwansa, sai gashi ya shigo da gudu, suka tashi suka rungume shi suna mai oyoyo, shi ma ya rungume su yana murnar ganin su. Kafin ya sake su ya ƙarasa ya duka yana gaida Umma. Ta amsa tana faɗin, "Ina ka bar wayarka? Ina ta kiranka baka ɗaga ba, hankalinmu ya tashi tun jiya ka faɗa min flight ɗin 7 zaka biyo." Ta faɗa cikin kulawa tana kallonsa. Kansa ya shafa yana faɗin, "Na shigo Umma tun wajen 11, wani abu ne ya tsaida ni, yanzu haka tare muke da Mom, daga gidansu ne na ƙaraso nan." Da mamaki Umma ke kallonsa kafin ta ce, "Wace ce haka?" Kansa na ƙasa ya ce, "Hajiya Latifa, Umma." Sai da gabanta ya faɗi, ta kalle shi da sauri kamar za ta yi magana, sai ta fasa. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Ka je ka yi wanka, ka zo ka ci abinci. Alima, kai mai jakar shi ɗaki, ke kuma Asiya ki kwaso food flask ɗin zuwa saman dining." Da to suka amsa mata, hanyar ɗakinta ta nufa, zuciyarta ba daɗi tun da ya ambaci Hajiya Latifa. Bayan ya yi wanka ya sauya kaya zuwa jallabiya saboda zafin garin ya fito, dukkansu suka haɗu suka yi lunch. Daga nan kuma su Alima suka kwaso mai report card ɗinsu na makaranta. Asiya ta yi na biyu, ita kuma Alima ta yi na uku. Ya ji daɗi sosai, nan take ya yi musu alƙawarin kowace zai siya mata ƙaramar system tunda Umma ta ƙi bari fara riƙe waya tukunna sai da ya gama da su. Suka tashi zuwa kicin domin yin wanke-wanke. Umma kuma na ɗakinta zuciyarta ba daɗi. Sai bayan ya dawo daga sallar la'asar ne ya shiga ɗakin Umma, ya bar su Alima a cikin kicin suna shirye-shiryen haɗa abincin dare. Umma na zaune kan sallaya da hijabi tana lazimi. Bayan ta idar da sallar, Mutallib ya shigo kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Umma, magana nake so mu yi da ke." Kai tsaye ta kalle shi kafin ta shafa addu'arta tana faɗin, "Ina jin ka, me ya faru?" Kansa ya sunkuyar ƙasa kafin ya shiga bata labarin abin da ya faru jiya da Mom ta same shi har zuwa yau. Ya ƙarasa da faɗin, "Can family house ɗin su Sharifa muka fara isa, Umma. Yanzu dai komai yayi daidai, da zarar ta gama makaranta za a yi magana auren. Umma, ki yi haƙuri ban nemi shawaran ki ba. Abin ne ya zo da ƙurewar lokaci kuma Mom tana buƙatar taimakona. Shi yasa," ya faɗa yana ɗagowa yana kallon Umma da tun da ya fara maganar ta jiƙe da zufa.
Duk da sanyin AC da ke ɗakin, wani irin miƙewa ta yi har tana neman faɗuwa cikin ƙaraji tana faɗin, "A'a wallahi, wannan karan Latifa bata isa ba, bata isa ba nace," ta faɗa tana nuna shi da yatsa cikin ɓacin rai. A firgice ya miƙe yana kallon Umma kafin ya ce, "Ban gane abin da kike nufi ba, Umma." Kai tsaye ta kalle shi, idanuwanta sun canja launi saboda ɓacin rai, cikin dakiya da nuna ita ce uwa, "Ba za ka aure ta ba na ce, Abdulmutallib, ba za ka auri wata daga cikin ahalin dangin Latifa ba matuƙar ina numfashi." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade